Rawanin Tsiya na Fadila Wan. A rayuwa wasu sukan sa ma kansu girman kai na bala'i. Sukan yi hakan ne ba don komai ba sai don wani abu da suke da shi. Wannan abubuwan su ne kamar arziki, ilimi, wayewa, iya gayu da makamantansu. Mutane masu irin wannan halin sukan ƙyamaci mutane tare da wulaƙanta su. Shin sun manta cewar Allah ne ya ba su waɗannan abubuwan da suke taƙama da su? Shin sun manta cewar Allah da ya ba su zai iya ƙwacewa ya ba wa wasu? Hausawa dai sun ce girman kai rawanin tsiya. Mu sani Allah baya tare da mai girman kai, Allah baya tare da mai wulaƙanta al'umma. Girman kai da jiji da kai hali ne na banza, hali ne wanda babu inda zai kai mai shi. Idan muna da wannan halin, to mu yi ƙoƙari mu gyara, domin kuwa ba abu ba ne mai kyau. Hanifa Aliyu Bugaje ta kasance ‘ya ɗaya tak a wajen mahaifinta, ta kasance yarinya kyakkyawa ga ilimi, wayewa da iya gayu. Mahaifinta ya kasance mai arziki wanda ya sakar mata kuɗi take facaka da su, ‘yar gata ce gaba da baya. Wulaƙanta mutane shi ne ya kasance halinta. Wannan ne ya sanya mutane ba su son ta a koda da alama ne, kowa yana tir da halinta. A duniya kaf mutum ɗaya take girmamawa, take mutunta shi, wanda ba ta iya tsallake duk wani umarnin nashi, ba kowa ba ne illa mahaifinta. Hanifa dai baka isa ka sa ta yin abin da ba son ranta ba, haka baka isa ka hana ta yin abin da ta ga damar yi ba, ta wani ɓangaren abin da take so shi take yi. Ba ta san a'a ba a cikin rayuwarta gaba ɗaya, ita kawai komai ta sa a yi mata. Abubakar Sadiq miskili ne na ƙarshe, harkar gaban shi ita kaɗai ta dame shi, don haka baya da lokacin damuwa da harkar wasu. Kyakkyawa ne ajin farko kuma baya ɗaukar raini ko kaɗan. Halinta na girman kai, rashin kunya da wulaƙanci su suka sanya ya tsane ta, baya ƙaunar ya buɗe idanuwa ya ganta a gaban shi, gaba ɗaya ya tsane ta, tsana ba ta wasa ba. Domin kuwa ita ma ta tsane shi fa, ta tsane shi tun ranar da ta fara ganin shi, ta tsane shi saboda tun da ya shigo rayuwarta ya hana mata jin daɗi kamar yadda ta saba. Ƙaddara ita ta haɗa su gaba ɗayansu, kwatsam sai maganar aurensu ta shigo ba tare da tsammani ba, ƙwarai kuwa aure. Za a haɗa shi da aure da yarinyar da ya fi tsana a duk faɗin duniyar nan, yana da ikon ƙin amincewa da auren. Kai babu ma aure a cikin tsarinsa na rayuwa, amma kuma me? Sadiq ya auri auren ya karɓi auren Hanifa hannu bibbiyu, ya yi haka ne don ya saita ta. Ya yi rantsuwa cewa sai ya mayar mata da rayuwa, sai ta koma abar tausayi, wanda har sai ita da kanta ta sha wahala ta natsu ta gyara halinta, sannan ta saukar da girman kanta, daga nan kuma ya sallame ta. Ita kuma a ɓangarenta za a haɗa ta aure da mutumin da ta tsana a faɗin duniyar nan, mutumin da ta gwammace ta mutu a kan ta wayi gari ta ganta a cikin gidan shi a matsayin matar shi. Ba ta da ikon ƙin amincewa da auren shi, mahaifinta ya ba ta sharaɗi a kan in har ta kuskura ko da wasa ta kashe aurenta, idan har ba mijinta ne ya sake ta da kanshi ba, ta san sauran. Hanifa ta karɓi auren Sadiq hannu bibbiyu, ta yi haka ne don kuwa ta riga da ta shirya kalolin rashin mutuncin da za ta yi mishi, har ta ƙure shi ya gaji ya sake ta, ta yadda ba za ta samu matsala da mahaifinta ba. Hanifa da girman kai, Sadiq da taurin kai. Zai sallame ta a duk lokacin da ta gyara hali, sannan ta sauke girman kanta. Za ta karta mishi rashin mutuncin da ko kwana 3 ba za ta yi ba a gidan shi, zai gaji ya sallame ta. To fa ‘yan uwa, wasa ya fara. Shin Sadiq zai gaji da halin Hanifa ya sallame ta kamar yadda take tunani? Shin Hanifa za ta sha wahala a hannun Sadiq ta saukar da girman kanta sannan ya sallame ta kamar yadda ya tsara? Ko ma dai ta wace hanya ce, auren dai mutuwa zai yi, amma tambaya a nan shi ne, shin ba za a zo wani lokaci da za su yi sulhu da juna su fahimci juna ba komai ya zama normal? Shin wannan ƙiyayyar ba za ta iya juyewa ta zama soyayya ba? To kasance da mu dai a wannan sabuwar tafiya na littafi mai suna Girman Kai, Rawanin Tsiya in ji Hausawa, wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta. Hajiya Balaraba ta ɗauki nauyin kawo muku shi.
Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Za mu fara kawo muku wannan labari a tashar mu mai suna Labaran Duniya TV, tashar da muke kawo muku labarin saraki a ciki. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Za mu fara shi ne da zarar littafinmu mai suna Nihad ya zo ƙarshe. Muna godiya da goyon baya da kuke bamu a koda yaushe. Ni ne naku a kullum Abba Effects, nake cewa sai mun haɗu a littafin Rawanin Tsiya.